الحمد لله رب العالمين. Malam Nasir. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin littafin Muwatta. A yau muna 12 ga watan Muharram, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wanda ya dace da 27 ga watan Yuni miladiya shekara ta 2026. In ba kuma ce ba, muna cikin Kitabul Fara'id, kundi mai magana game da hukunce-hukuncen gado. Za mu ɗaya muraja'a kaɗan a bisa maudu'in da ya gabata kafin mu ci gaba. Idan ba kuma ce ba, satin da ya wuce mun magana game da mirasu sulbi. Abinda ake nufi da wannan shine gadon ‘ya'ya, shine mirasu sulbi. To akwai wasu muhimman halaye guda uku da muka ambata a dunkule a ciki, halaye na ‘ya'ya. Akwai wanda zai iya yin ƙoƙari ya ambata min su gaba ɗaya ko wasu daga ciki? A hawa da sulb. To bari a taimaka, ƙila a ambaci uku, mu ce akwai halaye guda uku manya-manya game da ‘ya'yan da mutum zai bari. Sai ku ambata su mu ji.
Ke mallam, ɓangaren da ɓangare game da gadon su.
Jinsi ko adadi. Yanzu an kama layi ko?
To,
Jinsinsu ko adadinsu.
Na barin ɗaya maza ko ɗaya mata ko kuma mata da maza.
Kenan ko dai ya zama namiji ne ko mace ce ko kuma mata da maza ne. Wannan su ne halaye manya-manya guda uku. Muna iya masu haka, in ce sun kasu zuwa kashi uku manya-manya kashe-kashe. Ko dai ya zama zakar ne.
Kai, dukkan ba shi kyara ka.
An gani ko? To, lalle ku. Ko dai zama zakarun ne ko kuma unsa. Kun gani? Idan zakar ne, sai mu ce yahuzal mala, yahuzal mala kullahu ko inda linfirad, inda linfirad, inda linfirad, inda linfirad, aw ma baqiya ba'da akhadhi ahli sihami, ahli sihami sihamahum. Kun gani? A lokacin shi namiji Ya kaɗe su wajen gado, to yana kwashi dukiya duka inda linfirat, ko kuma aw ma baqiya, ko kuma ya ɗauki abin da ya rage wannan ba da aka da ahli sihami sihamahu, idan tare da shi akwai masu cin gado kenan na farilla. Ita kuma wannan sai mu ce lahan nisfu, lahan nisfu. Da kyau. Mata ita ma inda linfirat ko? Yawa, inda linfirat, inda linfirat. Wa inda ta'addud, wa inda ta'addudi, wa inda ta'addudi, ta'addud. الثلثان ko? Wa inda ta'addud الثلثان. Saboda take ita kadai ta da rabin dukiya, sai sun kai yawa suna da 2/3. Sai kuma wannan na uku shine zakar wa unsa, zakar wa unsa shine sai a ce lizzakari misal hazzil unsayayn, hazzil unsayayn, unsa unsa, afwan, unsayayn. Wannan su ne muhimman halaye guda uku da kuma ƙa'idoji na asul. Kenan dai ko dai ya zamo namiji ne an ka bari ko mace ce. Shi namijin nan ko shi kaɗai ne ko su da inda jinsi guda ne maza ne, to ga halayensu nan suna iya kwashe dukiya duka ko kuma su kwashe abin da ya rage bayan an ba ma abuta farilla farillansu. Nan na biyu shine zama zakar ne wa unsa, namiji ne da mace an ka haɗa wuri guda, ko maza da yawa mata da yawa ‘ya'ya, ya zamo duka dukiyar in su kuɗi ne kenan dai zakari misal hazzul unsayni, ko kuma an sallami ma'abuta farilla abin da ya rage sai su raba don namiji da ninki na rabon mace biyu. Kuna fahimta wannan ko? Wannan kuma mun ce idan ita kaɗai ce ko kuma jinsi guda ne su da yawa, ita kaɗai lahan nisfu inda linfirat, ita ɗaya bari ta da rabin dukiya. Abinda mun ka ambato ya akwai abin nan ashabul furud sai a sallame su ita ba ta rabi, ko kuma ya akwai asaba waɗanda ba jinsanta ba, sai kun kiyaye. Wataƙila mu ce akwai aminta misali ko wani wanda ba shi ba, sai a ba ta rabinta, shi kuma sauran sai ya kwashe matsayin asibi. Amma nan muna magana dangane da ita ɗin ce tana da rabi inda linfirat, ko kuma wa inda ta'addudu a sulusani in suna da yawa kenan biyu zuwa sama. Wannan shine a taƙaice abinda ya gabata na karatunmu da ya wuce. Ko nazarin shi kai haka zai baka in kai nazari take da ya kamata. Nan mun taƙaice ne. An fahimta wannan ko? Dan za mu ci gaba yanzu insha Allah. To, yanzu yau muna ɗauke da sabon darasi wanda za mu iya cewa biyu za mu yi insha Allah in akwai time, in kuma bai saba dai sai mu taƙaice inda sai, amma dai muna target na yin biyu. Shine mirasu zawjayn wal abawayn. To daga shi malam ba haka ya kawo ba, mirasu zawjayn wal abawayn. Na'am, karanta malam ban sauƙi.
To, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Babu mirathir rajuli min imra'atihi wal mar'ati min zawjiha.
Yace babi mai magana game da gadon namiji daga matarsa, matarsa ta mutu to me zai gada?
Kuma ce wannan ko? Wal mar'atu min zawjiha, ita kuma yanzu mijinta ya mutu, za ta gada. Shine wannan. Ai kun gama nan fa'idanta wannan ko? Yawwa, ina wannan lalle. Na'am, ci gaba karantawa wannan.
قال مالك.
Na'am.
وميراث الرجل من امرأته إذا لم تترك ولدا ولا ولد ابن منه أو من غيره النصف.
Na'am. So sai ce, Malik ya ce, sai mu ce misali, mirasu na farko kenan, mirasu, mu ce mirasu zawjain. Wani makanta shi, mu rubuta shi haka nan.
Muwaɗɗa. Ana ji.
Imam Malik ya ce, wa mirasu rajuli, gadon namiji, min imra'atihi, daga matarsa. Idza lam tatruk waladan, ya fara ambata maka sharuɗa. Ka kiyaye cikin karatu ake cire sharadi. Idza lam tatruk waladan, in bata bar ɗa ba. Wala walada ibnin, ko ɗan ɗa, jikanta da ɗanta namiji ya haifa, ba ɗan da ‘yarta mace ta haifa ba, ku kiyaye wannan. Amma wurin magana game da ɗa, mutlaqan, namiji ta bari ko mace.
Na'am.
Amma wajen magana game da walada ibnin, dole sai ya zan ɗan da ɗanta namiji ne ya haifa, ko ɗiyar da ɗanta namiji ya haifa.
Na'am.
Ku riƙe wannan? Eh, wajen da ce in ba ta bar ɗa ba, to shi wannan mutlaqan, namiji ne ta bari ko mace, duk sai in babu su sannan a yi magana abin da za mu ambato nan gaba.
Na'am.
Sharaɗi ne. Idan kuma aka zo walada ibnin, dole sai ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa, ba ɗan ɗiyarta ba ko ɗiyar ɗiyarta. Wannan sha'abu, kana da mata, muƙaddara misali babu ta, sai ka zo gadonta. To kafin a baka rabin dukiya, sai idan ya zan ba ta da ɗa, sawa'an ɗa ne wanda kai da ita kun ka haifa, ko ɗan wani can daban, namiji ko mace. Da ya ce wala walada ibnin, ko kuma ɗan ɗanta namiji, babu ɗan, amma dai akwai ɗan da shi ɗan nata ya haifa.
Na'am.
Shi ne muka ce dole shi wannan ɗan ɗan da ake magana ya zamo ɗan da namiji ne ya haifa, ba ɗan da ɗiyarta mace ta haifa ba.
Na'am.
A layin gado, kun gane ko? Da kyau. To sai na yadda ɗan ta haifa tana yi, tana hana ka samu rabin dukiya. Da ya ɗa kenan. Kuna fahimta? Ya ce minhu, shin ga shi mijinta ta haifi wannan ɗa? Minhu. Aw min gairihi, ko kuma waninsa. Ya zamo kafin ƙila ya aure ta, ta haifi wani ɗa daban can, sai ta rasu a hannunsa. Wannan ɗan da ta haifa wani wuri daban zai iya hana shi cin annisfun ga rabin ga da muka ambata. Kuna fahimta ko? La kaddara Allah, ba mu san mu ji wannan labari, ko da a ce ɗan banzan ta haifa. Ta cikin banza can waje ta haife shi. To wannan cikin banzan yana hana mamijinta cin rabin dukiya.
Na'am.
Don ai ɗanta ne. A gani shi, ɗanta ne, a shari'a ɗanta ne. Annisu. Ga da ake rubuta rabi nan. Sai ku riƙe. Ko? Ai shi ne ko? Duk mun yi ittifaki a lissafin duniya. Wannan shi ne nisfu. Ɗaya bisa biyu, rabin dukiya kenan. To kun ji yadda Malik ya taƙaice maka Hali namiji, halin farko kenan wanga. In ba ta da ɗa namiji ko mace, ba ta da ɗan ɗa wanda ɗanta namiji haifa, minhu aw min ghairihi, wanda ta haifa tare da mijin ko kuma ta haife shi can wani wuri daban. Can wani wuri daban ba ruwan mu duk ya ta haife shi, da uba ta haife shi ko da uba ba, duka dai inda akwai shi ya hana cin rabi ga shi mijinta. Na'am.
فإن تركت ولدا أو ولد ابن ذكرا كان أو أنثى فلزوجها الربع من بعد وصية توصي بها أو دين.
To sai ya ce fa in taraka waladan, yau in ta bar ɗa aw walad ibnin, ko ta bar ɗan ɗa, ɗan da ɗanta ya haifa da muka bayyana su, zakaran kana aw unsa, shi jikan ake magana, shin namiji ne ko mace, in dai ɗanta namiji haife shi, to yanzu fa da zauji har rubu, mijinta yana da 1/4 min ba da wasiyyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiyar da ta bari ko bashi. To wannan shine rubu'u. Me yasa aka kaddamar da wasiya akan dayn? Saboda muhimmantar da ita, ba wai dan ta fi bashi ƙarfi ba ta ɓangaren haƙƙi. Da wani lokaci ya ana bayanin haƙƙi, haƙƙin ne kawai, ba shi ke nuna ya fi abin da ba shi muhimmanci ba. A tsari na nafaka misali, malaman fiqh sukan jero nafaka kamar haka: a ce wanda a farkon wajibi ka fara ciyarwa kai kanka, ka fara ciyar da kanka kanka, sannan ka ciyar da matarka, sannan ɗanka, sannan mahaifi. Mahaifi a ɓangaren nafaka shi ne martaba ta huɗu. Amma ga ɓangaren birru, ya masa duk abin da yake buƙata ran shi ya daɗi. Kaga nafaka tana ciki, kisowa tana ciki, zuwa duk safe ka gaishe shi inda hali, in ba mu mashakka a ciki, ka gani, ɗauka shi a kashe asibiti, sai wani abin da yake buƙata, gaya masa magana mai daɗi. Kaga wanga shakundum ne ya gami kowa da kowa. Kuna fahimtar wannan ko? To kalle yadda aka gabatar da wasiya akan dain, alhali ɓangaren haƙƙi dain yana gaban wasiya, amma mahimmanci da son yin ta ko yaushe, ai wasiya tana gaban dain, saboda wasiya akwai ɗora karyayye a cikinta. Amma wannan ko da kan Qur'ani gabatar da ita akan dain. Kenan yan zo yarman gadon sai an fara cire wasiya, inda ya wasiyar nan ta zama fi hududi as-sulus, sannan kuma sai an cire bashi. Shi kan bashi ko da zai shanye dukiyar gaba ki ɗaya, to sai an cire shi sannan a raba abin da ya akwai, in akwai, in babu kuma shi kenan kowa sai inda yi. To taƙaice dai halaye guda biyu kenan, ga na farko ga na biyu. Wannan suna halayya, za ku riƙe wannan. Miji da hali guda biyu. Rabi idan matarsa bata bar ɗa ba ko ɗiya ta tsatso, ko ɗa ko ɗiya wadda ɗanta namiji haifa. In ko ta bar ɗaya daga cikinsu, zai cira ya dawo na. Na'am.
وميراث المرأة من زوجها إذا لم يترك ولدا ولا ولد ابن الربع.
Na'am.
فإن ترك ولدا أو ولد ابن ذكرا كان أو أنثى فلامرأته الثمن.
Na'am.
من بعد وصية يوصي بها أو دين.
To sai ya ce a shi kuma gadon ita ɗayan mace kenan zuwa ga mijinta idan ya mutu ya barta. A idan lam yatruk waladan wala walad ibnin Arrubu, idan bai bar ɗa ba kuma bai bar ɗan ɗa ba, kamar dai wancan misalin ɗazu da mun kai duk guda ne, to tana da 1/4.
76.
Tana da wannan halin. Ita nata shi a farko wanga halin. Amma fa in taraka waladan aw walada ibnin dhakaran kana aw unsa falimra'atihi ath-thumun. Matarsa a wannan lokaci tana da 1 bisa 8. Ath-thumun. Wannan thumunin jinsin mata na aure guda ce ka bari ko biyu ko uku ko huɗu. Duka dai wanga thumunin shi ake haɗa musu a raba musu. To rukunin masu gado biyu ne adda wannan yanayin. Mata na aure ana haɗa su, ba biyu ne, sun kai uku, ana haɗa su a ba su wanga. Sannan kakanni, kakar da mahaifiyarka ta mutu, ta haifi mahaifiyarka da wadda ta haifi mahaifinka, in sun haɗu duk suna raye, ya zan ba mahaifin ba mahaifiyar, to suna haɗuwa a ba su sudusi. Kuna ganewa ko? 1 bisa 6. Kamar su ma jam'u min al-ikhwa, su ma suna haɗuwa a ba su abin nan sulus su raba, musamman yan uwa li'ummai za mu zo kansu. Kuna fahimta wannan? Haka su ma rukunin 'ya'ya suna haɗuwa a ba su sulusani kamar da muka ambato da su. Ko abin da ya rage su kwashe su raba, idan maza ne gaba ɗaya ko kuma jinsi su ya haɗu maza da mata. Ala kulli halin, wannan sumuni rabo ne na matar aure guda ko biyu ko sama da haka, sai a ba su raba. Mai yiwuwa can gaba sai mu zo mu dinga buga misalai da yawa. Amma dai yanzu abin da ya dame mu shine sanin rabon wani. Mun ji rabon sulbu, muna cikin rabo na zaujaini, dan kan mu je nesa ko? Na'am, ci gaba.
نعم. وذلك أن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه: ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Na'am.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Na'am.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
Na'am.
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Da kyau, wannan ana kiran suna istidlal. Ka yi hukunci sai ka kawo dalili. Dalilin nan yana azamowa abin da muka karanta baya na usul fiqh. Yana zamowa nas, haka wannan nas ne. Yana zamowa zahir, wanda muqabiluhu mu'awwal. Yana zamowa am, yana zama mutlaq. Da sauransu da sauransu, abubuwan da suke zuwa a cikin dalilai. Amma wannan nassun, nassun la yahmilu ta'wil. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Walakum nisfu ma taraka azwajukum." Ku maza kuna da rabin abin da matanku suka mutu suka bari, duk yawan shi. Wannan in lam yakun lahunna walad, idan ba su da ɗa. Ka sai tsaya walad kawai ko? To kasancewar dorasan ‘ya'ya sunansu su ma ‘ya'ya. Kamar yadda tushen iyaye shi ma sunansu iyaye. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima, sai fara da Annabi Ibrahim. A gani? Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub. Alhali ai Yaqub shine haife shi. Amma cikin layin ambaton iyaye sai fara ambaton kakan baban shi. Sannan ya ambaci kakan shi, sannan ya ambaci mahaifin shi. Zaka aba'i ne, aba. Haka kuma abana, kana ce ma ɗan da ɗanka namiji haifa ɗana. Kuna fahimta wannan ko? Nan kalmar dai in lam yakul lahunna walad ya ƙunshi ɗa da ɗan ɗa. Shine. Fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu. In kuma sun bar ɗa, wannan bayanin muka dazu, to za ku dawo nan. Kuna da rubu'i 1 bisa 4 a Qur'ani ya ce. Kamar yadda kuma falakum ar-rubu mimma tarakna. Ake. Min ba'di wasiyatin ko yusina biha aw dainin, bayan wasiya ko bashi. Walahunna rubu mimma taraktum, kamar yadda su ma suna da 1 bisa 4, su kuma na son ka fara 1 bisa 4 Na abin da kuka mutu kuka bari, in lam yakul lakum walad, idan ba ku da ɗa tare da su, tare da ita ka haife shi ɗan nan ko tare da wata. To suna da dai, amma kai ba za a kira ila shashancin da kai can waje ba a an ka samu ƙaruwa, ƙaruwa ko raguwa? A zahiri an samu ƙaruwa, amma dai a hakikani raguwa ce. Da yan ba irin su annabi ke so ba, sallallahu alaihi wasallam. Wata rana mun je Sokoto, bai ni kwasai kai haƙuri, mun kawo hanyar Sokoto lokacin da aka yi bakin wasu 'yan siyasa ta wani lokaci garin nan. To sai muka duk ƙauye sai muka yara sun fi sun cincirundo kusan tun daga Gaidau ke hakwari, suna jiran wani ɗan siyasa ta daga nan ta yi ta watsa masu kuɗi. Sai muna hira da wani cikin mota, na ce, wane ce ji tsakanin kai Allah waɗanda su ne annabi ka so a bari tsakanin da Allah ba su ne yake cewa a yi aure a samu su su yi alfahari da su. Ya ce an ce to tun da a'a to a saita, a yi saiti, a yi saitin yadda za a samu waɗanda annabi ke so, sallallahu alaihi wasallam. Da haka yau mu ba matsala ba ce mu kawar da maganar addini. Misali, ka ga China, kai ka san waɗannan yaran da a China waɗanda sun kwashe kusan kaso mai yawa cikin duniya, ka san irin su ne su China ke su, ba mu irin su annabi ke su, amma irin su ne ita ƙasar take buƙata. Ka gani? To da ka sai an saita. To ala kulli halin, shi wannan da ya je ya shashancin shi an kashe, an samu ɗa. Wannan ɗan banza ne ta ɓangaren gado, bai hana cin rubu'i ga matan da shi mamaci ya mutu ya bari. Muƙaddara wai an riskan mashi an ci lalle shi nashi ne, balantana a shari'a ba nashi ba ne, matuƙar ba kama shi an kai ko wanda ya kama shi ba ma nashi ba ne, ko an kama shi ne, iyaka dai muhimmancin kama shi da shaidu shi ya yi mai hukunci. Kuna fahimta? Haka shi na bai gado, bai gado, bai hana a yi gado kuma bai gado, bai kare masu gado su yi gado. Wannan shi ne. Da haka samun shi kamar rashin shi ne ga waɗanda zai iya hanawa su yi gado inda shi ɗan shari'a ne. To fa in kana lakum walad, idan kuna da 'ya'ya, falahunna sumun, sai a taho daki na gaba shine 1/8 mimma taraktum, na abin da kuka bari, min ba'da wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiyar da kuka yi ko kuma bashi da aka mutu aka bari. Wannan shine mirasu azzawjain. A taƙaice da hali biyu ne ga kowace cikinsu, kowanne daga cikinsu. Shi miji da hali biyu, nisfu da rubu'u, ita kuma rubu'u da sumun. Wannan shine abin da ya kamata ku riƙe. Na'am.
Babu mirathil abi.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Dan maimaita ƙarshe ƙarshen magana kamar ji abin da ka faɗi.
Kamar mamaci wanda ya rasu, ana magana a kan gado.
Eh.
Da kuma wasiya da bashin da ya bari.
Eh. Eh, wasiya da bashin da bari.
Yau, to lokacin da ya fi dacewa a raba wannan gado da kuma a wasiya da bashin da ya bari.
Eh, na fahimta.
Yau, suna iya ɗaukar lokaci kila lokaci ya wuce ko kuma a gaggauta ba.
To shi sha'ani gaba ɗaya ma umuman na sha'anin gado, tabbas shari'a ta kwaɗaitar akan a yi sauri a raba gado bayan mutum ya mutu. Amma wannan al'amari ne nisbi, abin ya danganta shi saurin. Bari ba ku misali. Marigayi Alhassan ɗan Tata, ba Alhassan ba kai, Aminu ko? Aminu ɗan Tata. Ba tsammanin zuwa yanzu an raba gadon shi. Ko ba ka ba?
To irin shi misali ko shekara 5 an kai, ba a cewa ba ya sauri ba, ba a cewa an yi jinkiri. An fahimci wannan ko? Wani yana wata guda kun ba a yi jinkiri ba, wani wata 2 ba a yi jinkiri ba, kamar yadda wani kwana 2 an yi jinkiri. An gane, saboda kayan da ya bari ba su da yawa. To haka in muka gangaro ga matsalar ka shine wasiya da kuma bashi. Mu ɗauka ire-iren mutanen kila suna da mata huɗu cikin duniya na aure. Guda ta Morocco ce, guda 'yan Najeriya ce, guda Sudan ya aure ta, guda America. Na kawo muku Sudan. Sudan suna da tsari. In ka je ƙasar su kana son kafa kamfani, in dai kai mutumin waje ne ba na cikin gari kake ba, to ƙa'ida sai ka aure ɗiyarsu.
Ga ka cire gadon.
Lalle na ga mutumin da ɗan Najeriya ne ya aure 'yar Sudan dole, saboda yana ya kafa kamfani a can. Wata rana muna aiki gidan talabijin mun yi taɓa hira da shi. Ya zo da 'ya'yansa, ba mai jin Hausa cikin su, 'ya'yansa gaba ɗayansu sai Larabci. To kaga aure da kai cikin wannan ƙasashen yana iya haddasa ƙila kai wasiya ko ina. Kaga bincike zai ba da wannan. Kaga lokacin ba haka sauri ba ce. In ma kai wasiya ina ƙa'idoji kuma dokar kotu sa daban. Ko ƙasar da sai an zo kotu tana wasiya alƙali ya rubuta misali. In bashi ne sai dole sai an rubuta. To duka sai an bi wannan procedure domin a tabbatar da gaskiya al'amari kuma rashin gaskiyar shi. To kaga kamar da ambata maka wannan ya danganta daga yanayi, dokoki da kuma halayyar da shi mamaci ya samu kanshi lokacin da ya mutu. To amma dai ala kulli halin kada dai a yi jinkiri, ko dai ya abun yake dai kada a yi jinkiri, kuma kada a yi saurin da zai lalata wasu daga cikin haƙoƙa. Abin da ya rage sai a basuwa. Idan bashi ne shi kaga yana iya kwashe dukiyar duka. Kila ma a biyo wani bashin daban bayan dukiyar da kawai da Allah shi ta. Ana fahimta? Na'am. Eh.
Wanda aka magana akan idan mutum ya mutu in suna da ɗa ko kuma jika.
Eh. Na'am.
Shi jika na gefen mace ba ta cikin zuri'a.
Bai cikin zuri'arsa. Eh. Jika na gehen mace wadda ya kamace ta haifa, ai gidansa daban. Ka tuna ko? In kai tunanin take da ya kamata, za ka ga gidan baban shi daban. Za ka shi can ne yake da nashi silsila. Shi ko ɗanka da jikanka da ɗanka namiji haifa, ai nan gidansu ne, nan familin su ne. Yawwa, da haka ƴan wancan macen ba shi gado, idan zai ci gado har biyu kenan. Ya to gidan uwa ta ci gado kuma can kuma can ci gado. To za ka ga tasirin shi gidan uwa ta bai da yawa sosai bisa tasirin shi a can. Shi ɓangaren ma uwa ta da an wuce uwa ta yi, to bai gadon kowa. Kun kiyaye wannan ko? In shi ɗa namiji da an wuce uwa ta yi, to bai gadon kowa ɓangaren uwa ta. Amma shi ɗanka namiji, jikanka namiji, shi ya kama cin gado kenan cikin gidan, matuƙar dai duka alaƙar shi duk maza ne. Ya kama cin gado kenan. Yanzu mu ɗauka a ce ni jikan ƙananka ne. A ƙofa za a iya ci gadonka. Haka duk waɗanda haifa, su can inda duk maza ne can, to akwai za a yi wani ya tsallako ya zo ci gadonka. An gane ko? Saboda asibiti layin asaba ne, layin ƙarfi ne, layin nuna kwanji ne. Ba harkar tausayi ba ce. Can gidan uwa tausayi ne, can gidan tausayi ne. Nan kuma gidan ƙarfi ne. Na'am. Bari mu ci gaba. Na'am.
باب ميراث الأب والأم من ولدهما.
To, a taƙaice dai ina muku, muna waiwaye, kuma fahimci gadon zaujai ne. Namiji hali biyu gare shi, miji, da wani da wani. Nisfu da rubu'u. Mace fa?
Rubu'u da
Ar-rubu'u wa thumun, masha Allah. To yanzu muna cikin layin babu mirasul abi wal ummi min waladihima, sai mu taƙaice, mu ce, ina muka ga wannan? Yana ƙasa? Eh. Aha. To karanta.
نعم. قال مالك.
الأمر المجتمع عليه عندنا الذي لا اختلاف فيه.
Na'am.
والذي أدركت عليه أهل العلم ببلدنا أن ميراث الأب من ابنه أو ابنته أنه إن ترك المتوفى ولدا أو ولد ابن ذكرا فإنه يفرض للأب السدس فريضة.
Na'am.
فإن لم يترك المتوفى ولدا ولا ولد ابن ذكرا فإنه يبدأ بمن شرك الأب من أهل الفرائض فيعطون فرائضهم. فإن فضل من المال السدس فما فوقها كان للأب.
Na'am.
وإن لم يفضل عنهم السدس فما فوقها فرض للأب السدس فريضة.
Na'am. Barakallahu fik. To kun ga nan sai mu ce misali miratul abawaini, sai mu taƙaice miratul abawaini, abawaini. Da muhara da al'abu sai kace qala malikun, Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, al'amarin da aka haɗu akan shi indana wurin mu mutanen Madina, alladhi la ikhtilafa fihi, wanda babu saɓani a ciki. Wannan ishara ce na cewa Imam Malik da mutanen Madina suka ijma'i a wajen shi ijma'i da mutlaq. Dan ya ce alladhi la ikhtilafa fihi, babu saɓani a ciki. Wallazi adraktu alaihi ahla ilmi, wannan kuma shine ƙari na biyu na cewa in ya ce maka ake mutanen Madina yana nufin malamai, domin idan ba aikin malamai ke nufi ba ya zama al'ada. Ita kuma al'ada ita ma shari'a abin nan ne, masdari ne mai zaman kansa, amma dai sai idan ba saba ma nusus ba sana ya yake da ita, kuma dole ta zama mufassara ko lil adilla, kuma suka ce al'ada al muhakkima ko al muhakkama. To ya ce anna mirathal abi, gadon uba, min ibnihi, daga ɗansa da ya mutu ya bari, a wibnatihi ko ɗansa, annahu in taraka al-mutawaffa waladan, idan shi mamaci ya bar ɗa, aw walada ibnin, ko ya bar ɗan ɗa, zakaran namiji, zakaran namiji, ka kiyaye ɗan ɗa shi kuma dole a wannan hali zama an bato dole zan namiji. Ya bar mamaci ya bar ɗa ko ɗiya ko kuma ɗan da ɗansa namiji ya haifa namiji. A wanga hali ku kiyaye wannan. Fa innahu yufradu lil abi sudus faridatan, za a yanka ma uba 1/6. Ya ce faridatan, yani farlas rabonsa kenan, ya kama gaban shi. Misali ya mutu, kuma ya mutu ya bar uba, ya bar ibn. A bisa karatun da mun kai yanzu, me uba ke buƙata? Sudus, 1/6 ko? Ai gashi nan, kun gan shi? To kaga shi wanga ba a mace rabo ne ba, tunda can baya ma ambata zakar ɗin, ba a mace rabon zakar ba inda namiji ne. To sai ka yi alama na ayyuna haka, shine asib. To al'ada irin ta gado in ka zo haka za ka yi. Waƙa lamba 6 ɗin ga ita ce asalin masala, sai ka kawo ta nan haka. Me yake so shi wanga? Ɗaya, 1/6, sai ka mai haka. Saura nawa? Saura bakwai, wai saura biyar, afwan. Ko wanga na wanga ɗan ne, shine yufradu lahu sudus. Shi wanga nan shi kama ga buga misalin ga mu ɗauka yau a ya mutu ne ya bar baban shi. Misali na biyu kenan, ya bar baban shi, sai ya bar bint, mace, tunda ya ce ko mace ko ibna. Har yau waje ne nan ma shi ma yana da sudusi. Nan mai aka ta bisa abin da ya gabata shekaran jiya, nisfu. Da kyau, a gani ita kuma tana nisfu.
Ku riƙe wannan. Bari mun gama wannan, sai daga baya za mu kawo annisabul arba'a, saboda shi muku sauke har da shi ba. A lokacin da an samu irin wannan lamba guda biyu haka, matuƙar dai ɗayan tana shiga cikin ɗaya, ta lume duka. Kuma nan ta yi ko? Biyu ta shiga cikin shidda har sau nawa? To lokacin sai ka wadatu da ita ga babban lamba, sai ka ɗauko ta, sai ka kawo ta nan. Da ita za ka aikin gaba ɗaya a ƙarshe. Sai ka ba wangara ka ba can, tuna ce farilla ce. Faridatan, ita ma wannan farilla ce ai. Me arabin shidda? Uku. Kakka yi tambaya ina za a kai biyu, mu kai can ba, ya haƙuri. An gane wannan ko? Amma dai kasance wannan farilla ce kuma wannan farilla ce. Misali na gaba, nan da ya mutu ya bar uba ne, ya bar ibn al-ibn. Ibn al-ibn. Nan za a ba shi sudusin shi tukuna, domin nan wata matsala ce mai suna aljadd ma al-ikhwa.
Na'am.
Ta kama da ita, amma dai ba ita bace. Domin shin da kaka da jika wani ya kusanci?
Jika ya kusanci.
Wannan asibi ne. Lallai kaulin mashhur wannan ya fi kusanci. Ka suka ɗauko wannan shidda ɗin, ya haka sauran biyar ɗin sai ka ba shi wannan. Haka ne misali ne, tun da ya kama misalin guda uku, ɗaya, biyu, uku. Da haka ba magana bint ibnin. Kun gane? Nan ba magana bint ibn, sai dai ibn al-ibn. Da haka ce maka zakaran. To shi wanga zakaran. Na'am? Wa in safala, wannan wa in safala. Ya nuna wa in safala a zahirinsa. An gane ne da ke akwai fihi maqal, mai wakil can gaba mu samu.
Mallam, nan ɗaya ɗa ba ta shiga kenan.
Ɗaya ɗa ba ta shiga nan, yawwa, ka gani? Za ka ce saure ya maka kaidi ya ce zakaran. Ka gani? Bai bar shi ɗan shi da ya mutu, bai bar ɗa ba, bai bar ɗiya ba, waga ko? Sannan bai bar ɗan ɗa ba zakaran. An gane? Wannan lokaci ne za a farlanta ma uba. Bari mu ci gaba mu ji. Sai ka ce, ina ne muka tsaya kusa da tamu kawai. Zakaran, fa innahu yufradu lil abi sudus faridatan. Kun gana farilla. Shine farilla. Fa in lam yatrukul, ka karanta nan? Ka karanta nan? Fa in lam yatrukul mutawaffa waladan. Amma idan shi mamaci bai bar ɗa ba, wanga babu shi.
Na'am.
Wala walada ibnin zakaran. Bai bar wancan ba, ɗan ɗan can. Fa innahu yubda'u biman sharaka al-aba. Za a farawa da waɗanda suka yi tarayya da shi uba, da su za a fara tukuna. Min ahli fara'id. Fa yu'tawna fara'idahum. A ba su farillansu, a sallame su. Fa in fadala min al-mali sudus. Idan wani abu ya rage daga dukiyar nan shi sudusi, fa ma fawqahu, zuwa saman shi. Ku diba na gani. Ai nan kaga ba a bar wanga ba, ba a bar wanga ba, amma dai an bar wannan ita. To wata tana daga cikin ashabul fara'id. Da haka a ƙa'ida nan ya kamata mu kawo ta farko.
Ƙwarai.
A fara da ita, a sallame ta nisfinta. To yanzu abin da ya rage a hitan ma uba sudusinsa ciki, ko? Abin da ya rage kuma a misan mai.
Na'am.
Bari mu ba ku misalin wannan. Sai mu ce ya mutu ya bar bint, ya bar ab. Sai mu ce na rabanta ita nan nisf, shi kuwa nan sudusi. Ko? Yawwa. To yanzu ya za a yi, ƙarin za ka komawa ta babban lamba, ka kawo ta nan, a sallame ta nan, uku gare ta. Shi Shi ko nan mi a gare cikin wanga ɗaya, sai kai haka. Plus ne wannan. Yawwa. Sai ka ce fardan wa ta'siban.
Na'am.
Fardan wa ta'siban.
Na'am.
An ba shi sudusinsa kuma an ba shi kuma ya asibci. Domin shi ne aqrabu rajulin zakar.
Ba kenan haka ne.
Haka ma da a ce yau masu farillan suna da yawa, irin ya mutu ya bar yarsa, ya bar matarsa misali, haka dai haka, ya bar mahaifiyarsa. Haka za ka ba misali. Na'am?
Ban gane ni ga.
Ba gani ba? Ba gane ba? To. Ka gani amma ba gane ba ko?
Lalle.
Na'am.
Yanzu nan ka gane ko shi ga Bint.
Na gane. Bint.
Ka san tana da me? Nisfu ko? Shi uba mi a gare? Ɗaya bisa shidda. To me zai rage? Biyu. Wannan biyun, cikin waɗanga biyun da ya bari, ɗaya, biyu, wa namiji cikinsu? Uba. To kasance shi ɗaya namiji mafi kusanci gare, sai a dawo mai da wannan biyun. Kaga yanzu?
Bayan ba shi farilla ta.
Ba, yawwa, shine bayan farilla sai kuma an bashi. Shine fardan wa ta'siban. Haka suke kira wannan abu.
Akramakallah, in na fahimta na to muna karatu.
Yawwa, ko wani asibi ne, amma dai wanda ya zama asibi shi
Muna karatu, muna karatu.
Shi wancan sai ya kauce.
Na'am.
To haka matsalar take wajen ɗan ɗa, wasu na ganin ɗan ɗa ya fi uba kusanci. Za ka sai a yi a sallami uban cike ba ni sulusi na yin gaba. Sauran sai ya kwashi.
Ta ɗaya ko, na'am.
To. Ku ta yi.
To.
Mu dakata nan. Yanzu kaga mun dai mun yi bayani kamar gadon uba. Mun fara. In mun dawo za mu shiga gadon uwa. Mako mai zuwa akwai matsala ta abin nan, himariya ko mimbariya. Tana buƙatar lokaci. Himariya, mimbariya, hajariya. Duka a cikin wannan gaɓar ta rage ɓangaren uwa. Yanzu dai za mu ƙara yin summary. Karatunmu na yau mun yi gado na jinsi biyu ne. Jinsin ma'aurata da kuma jinsin iyaye. Jinsin ma'aurata, namiji, miji kenan, yana da hali biyu. Yana cin rabi, nisfu kenan, sannan kuma yana cin rubu'i. Idan matarsa ta bar ɗa ko ɗiya ko ɗan da ɗanta namiji haifa ko ‘yar da ɗanta namiji haifa. Hali na yanayi na biyu shine ita matar tana da rubu'i a lokacin da mijinta bai bar tsatso ba. Yani shi uba yanzu. Kamar yadda ambata, mako mai zuwa insha Allah za mu yi magana game da gadon uwa, sannan mu dawo wajen haɗuwa.